Ina nan ina duba list ɗin maganar da muka yi da kai, sannan na ga akwai matsaloli a ciki. Tabbas sai an duba shi wannan list ɗin. Ka duba na wajenka. Ka duba na wajenka. To shi kenan. Shi kenan, ba matsala. Insha Allahu za a to, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya kai mu. Insha Allahu za mu haɗu.
Alhaji, na ji an ce kana neman aure.
Wannan wani irin zancen banza ne wannan? Ba tun yau ba ina gaya miki, ba na san ana shiga harkokina. Harkarki daban, harkata daban. Idan ana shiga harkokina rai zai ɓaci. Kuma idan rai ya ɓaci ba naki kaɗai zai ɓaci ba, wallahi duk ran yan gidan ku sai ya ɓaci.
To me yayi zafi kuma haka? Kai da aka ce yarinyar ma bata son ka.
Waye ya gaya miki ba ta sona? A ina kika samu wannan labari? To bari in gaya miki. Maganar soyayya ta yi ƙarfi domin har na biya sadaki, al'ummar garin nan ma shaida ne. Abin da ya rage kawai liman ya shafa fatiha. Shi kenan.
Tab, Alhaji kenan. Su Alhaji manya. Ka taɓa ganin an yi aure akan aure?
Wannan wani irin zancen banza ne kike yin irin wannan? To bari in gaya miki, ki buɗe kunnen ki ki ji da kyau, saki uku yayi mata, sakin da babu komai a cikin shi. Dan haka ni har na riga na biya sadaki, yanzu matata ce, abin da nake jira kawai liman ya shafa fatiha. Kuma ke wanda kike wannan zancen ba a auro, ba a ƙara aure, ke aka auro ki? Ma baki tarar da mata biyu ba a nan da kika kore su da bala'in ki? To wannan zan auro ta, ko dai ki shirin zama da ita ko kuma ta zama miki alaƙaƙai. Za ta zauna da ke a gidan nan.
Alhaji, ni dai ba zan damu ba. Tunda na san matan nan ba ta son ka. In ban da ni, wa zai iya zama da kai? Wannan baƙin hali naka, ai sai ni ne zan iya zama da kai.
Baƙaƙen hali dai. Ai abin da kike magana a kai baƙaƙen hali ne. Ba dole sai an sa rigar baƙin hali za a iya zama da baƙan mace irin ki ba. Ni da yanda zan yi ke ma kaɗa ki zan da saki uku, wallahi ki ba a hankali. Ki ba a hankali. Idan ba ki bi a hankali ba, inda in ana dobul ma ni zan yi dobul in miki uku uku so shida.
Lalle kuwa Alhaji da ka sha mamaki. Saboda yanda kake jin daka mun saki uku ka ɗauko wata mace, ni ma in na fita wani namijin diri yake ya ɗauki mace kama ne kai gidanta. Kuma in na tashi zan auri wanda ya fi ka ne a yanzu.
To ki gaya mun, duk garin nan waye ya kai ni bare ma ya fi ni? Waye shi? Babu shi. Duk garin nan babu wanda ya kai ni bare ya fi ni.
Kai ne baka san su ba. Kai ne baka san su ba, zan binciko su.
To binciko, binciko na ga yanda za a yi, ba sai kin fitan ba za ki binciko? An ƙi ki fita.
Oh, aiho. Da ka auri macen da ba ta son ka, gara ka haƙura ma baka yi aure ba har abada. Domin kai namiji in baka son mace za ka iya zama da ita, mace ko in ba ta son ka ka ɗauko ta, ka ɗauko jafa'i ma kanka. In banda abinka mata ba ta son ka har da kai magana kotu? Ka bani kunya, ka bani mamaki. Ka ajiye mace irina a cikin gida, wannan mummunan yarinyar ne har ka ɗauki magana ka kai kotu?
Eh, na ji, ba komai, ba zan damu da wannan maganganun da ke faɗi ba, ko banza dai yarinyar nan ta fi ki kyau. Ni a wurina abin da na gani kenan kuma shi nake so. Sannan mahaifinta dattijo ne cikakke, kuma na san ba zai bani kunya ba, kuma mun gama komai da shi. Don haka dole in je kotu. Bari in gaya miki ma abin da baki sani ba, in tunasar da ke da umarnin uban yarinyar nan na tafi kotu, kuma da hannun shi, kuma da shi a cikin shaidu, kuma shi zan kira a gaban alkali ya ba da shaida. Yarinyar nan da takardar da saki uku gashi ta kawo min. Ya ɗaga ya nuna ma alkali, don haka shari'a ta ƙare. Wani irin hauka ne ka saki mace saki uku kuma ka dawo cikin manema? To wannan wani irin hauka ne? Ke ko a garin ku kin taɓa jin an yi irin wannan? Garin ku dai da nake ganin akwai gaba-gaba a garin. An taɓa irin wannan hauka? Ka saki mace saki uku, saki uku fa Ɗaya, biyu, uku, ka ce na saki mace saki uku, ka dawo kana neman aurenta. Wannan shine shashanci da lalaci da kike neman ki jingina shi a jikina. Ni Alhaji mai hankali irina ba zan aikata irin wannan ba, saboda na je makaranta, na yi karatu, har Alƙur'ani na sauke. Haka na san abin, na san fari, na san baki, na san abin da yake daidai, na san abin da ba daidai ba. Kuma malamai sun faɗa na ji cewa ba a sakin mace saki uku a dawo da ita. Wannan shine abin da ya ƙarfafa ni neman wannan yarinya har na biya sadakinta. Ɗaura aure kawai ya rage, kuma in Allah ya so sai ta shigo gidan nan. Ai maganar da nake gaya miki ba zai taɓa yiwuwa ya zama haka ba, saboda baban yarinyar nan shine zai je ya ba da shaida a kotu. To akwai shaidar da ta wuce ta ubanta? Ubanta yana goyon bayana. Ai shari'a ta ma ƙare, ni ke da nasara. Ya goyi bayana, ai na riga na cinye shari'a.
Ko a jiki.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau. Sannan.
Kun shirya? Eh. Ga shi kun yi anko ma da baban naku. In za ka fita ai sai ka sauke su.
A'a, su bi ni. Kin san inda za ni ne? Ba ki san inda zan je ba. Don haka ba ni ba maganar tafiya da yara. Ina da inda zan je, akwai uzurin da ya sha mun gaba. Don haka su tafi makarantar su, Allah ya kai su lafiya, ni ma in tafi inda za ni.
Wai kai mai gida, me ke damun ka ne? ‘Ya'yan naka ma yanzu ba ka so ku fita tare da su? Kai dai Allah ya shirye ka.
Ke baki san inda zan je ba, don haka kina magana in kai su? To su tafi makarantar su, ni ma da inda za ni. Don haka warke da kin ga tafiya ta. Ba zan tsaya da sauraron wannan zancen naki ba da ba shi da amfani.
Yanzu ‘ya'yan naka ma gudun su kake yi? Ku yi haƙuri. Komai ya yi tsanani zai yi sanyi wata rana. Ku zo mu je in kai ku. Mu je mu yi ta mishi addu'a Allah ya shirye shi. Allah ya shirye ka. Mu je in ɗauki ɗayan motar in kai ku.
So amma a yanda nake ganin kake gaya mun tafiyar da al'amuran naku, gaskiya sai na ga ribar gaskiya kaɗan ce ake sa.
A'a, sai ka shiga harkar jari. Sai ka shiga.
Saboda Okay.
Akwai natija sosai.
Saboda gaskiya mu ka san yan kwangila, saboda na sa kamar miliyan 700 da za ka iya sa miliyan 700 kuma kai times ɗin ta ka samu. Amma ku na ku kaga mutum sai a ce ya kawo miliyan 100, amma abin da zai samu bai miliyan 10 ba.
Alhaji, ai sai in ka tsara abun. Alhaji, in aka tsara abun, riba na nan sosai. Akwai riba, kana ma iya ninka abun.
Kai Alhaji Abdul, kar kai mu shigo shigo ba za
A to in ka lura, Alhaji Yakubu shi da ya shiga kasuwa kaga da miliyan 30 ya shiga. Yanzu ko yana juya kusan miliyan 100 da wani abu.
To haka ne. Amma gaskiya ne Eh, ka gane da yake dai kowa kowa da way ɗin da ya abu, amma kamar yadda nake gama, for instance, idan ka samu kwangila yanzu, kaga akwai wata kwangila haka da na samu na yi apply ɗinta, kuma na sa insha Allah na same ta.
Ƙaramin lokaci.
So zan baka ƙaramin misali ne haka. Wani gida, wata ma'aikata ce haka aka bani gina, da na same ta ne ta hannun wani minista, wani amini na haka. So da ya bani ita, an bani, zan dan baka wani satar amsa ne tunda kai ma kana gaya mun cewa kaza kaza. Kaga da ya bani ita a miliyan 350. So ya bani ita a miliyan 350, amma ni yanzu na gaya maka abin da na kai shi sai kai mamaki. Misali, profit ɗin da na samu a kai da gains ɗina, na gaya maka za ka yi mamaki, za ka ga naku is useless gaskiya. Ba wai na ƙin shiga kasuwa ba ne.
Alhaji kenan, kana haɗa kwangila da harkar kasuwanci. Ai akwai bambanci.
Ok, so ka shigo ciki kawai, ba sai na fita ba. A haba, shigo, haba, insha Allah. Bismillah.
Ina maka kamar misali, kaga shi kasuwanci idan lokacin yayin da ka fara, to za a ga riban ne kawai ke shiga. Tunda abu ne wanda za a saya a zo a lissafi a ga abin da ya kama, sa'an nan a sa riba a kai. Ba kamar kwangila ba ne, ka daina comparing kasuwanci da kwangila. Kasuwanci akwai riba sosai a
Haka ne, kar ka gobe. Insha Allah yau da gobe dai zan ɗanɗana.
A jarraba.
Amma dai yanzu dai gaskiya Duk da haka dai baka ci abin nan ba.
A jarraba.
A matsayinka na abokina zan jarraba insha Allah wata ran, amma dai
Alhaji Sadiq, yanzu ya yi nisa.
Allah.
Alhaji Sadiq kai irin su Dubai ɗin nan da nan yake zuwa kasuwancin sa, sai dai kawai ya kawo kaya na yaran sa ne kawai ke su ne kawai ke ma shi a can da
Gaskiya ne. Insha Allah dai kuma karamar kalla an ƙara so.
Allah ya da.
Barka zuwa.
Mun lafiya.
Lafiya lau wallahi. Bismillah mana. Bismillah. Insha Allah. Wa alaikum salam. Al'amura.
Ya gida.
Ya ƙoƙari.
Ya Alhaji.
Ya gida.
Lafiya alhamdulillah.